Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu inda zan je, wannan shegen yawon naku sai ku masu jini a jiki. Ni kuwa da na fara shan miya ba zan iya wannan yawon ba. Ni ko yanzu na faɗi na mutu zan yi farin ciki. Na san na bar jigata a hannu na gari. Ta ƙarasa faɗar maganar a sanyaye. Har ya kawo ƙarfen bene ya ji abin da ta faɗa, dawowa ya zauna a gefenta yana kamo hannunta. Zainabu ma zama ta a ɗaya gefen nata. Haba kakata ta kaina, don Allah ki daina zancen mutuwa, ni bana so ki mutu. Shalele ta kenan, ai mutuwa dole ce, dole ne na mutu ko ina so ko bana so. Ni dai Anna ta ki daina wannan zancen kin ji Anna, kar ki damu, insha Allahu zan ci gaba da kula da ku har ƙarshen numfashina. Ba zan taɓa bari ku zub da hawaye ba in dai ina raye. Allah ya maka albarka ɗan nan. Da amin ya amsa yana miƙewa ya haye sama. Da kallo Zainabu ta bisa har ya ƙulewa ganinta. Kin ga karki cinye sa ɗanye mana, kallon ya isa haka, Anna ta faɗa tana dungurewa Zainabu kai. A kunyace Zainabu ta rufe fuskarta da tafin hannuwanta, da sauri ta tashi ta ruga ɗakin su. Murmushi Anna ta yi, lalle shalele ta an fara hankali yanzu har ni take jin kunya. Allah ya ƙara shirya min ki. Sa Muhammad Khalil, kana da baƙuwa tun ɗazu ta zo, mun ce mata ma ba za ta samu ganin ka ba, amma ta ƙi tafiya, ta ce ba za ta tafi ba sai ta ganka, ko da kuwa kwana za ta yi a nan wajen. Tunda ya fara magana bai ɗago kai ya kalle sa ba har yanzu da ya dasa aya. A hankali ya ɗago ya sauke idanuwansa akan Adam. Me yasa zaka ce ba za ta samu ganina ba? Ka san cewa aikin al'umma muke yi? Shin ka san matsalar da ke tare da ita da har zaka ke take son ganina amma kake son hana ta? Da ka bari ta tafi ba tare da ta ganni ba, da tabbas alhakin hukuncin da take ciki yana kanka. Ka san cewa duk al'ummar da suka zo wajen nan sun zo neman taimako ne. Maza ka je ka ce ka shigo da ita. A yi haƙuri sa. Tsaki Muhammad Khalil ya saki. Muhammad Khalil ya fi so kawai a kira sa da Muhammad Khalil ɗinsa kawai, amma ya faɗa musu ya fi sau dubu amma sun ƙi su daina kiransa da sa. Matar Adam ya shigo da ita, shi kuma ya fita daga ofis ɗin. Zama ya akan ɗaya daga cikin kujerar da suke cikin ofis ɗin. Har ƙasa matar mai kimanin shekara 40 ta tsuguna tana gaishe da Muhammad Khalil. Da sauri ya miƙe tsaye, don Allah ki tashi ki hau kujera. Ba zan ji daɗi ba idan kika ci gaba da zama a ƙasa. Ba zan iya sakewa in fahimci maganar da ta kawo ki ba, don Allah ki miƙe. A ɗaɗa matar ta miƙe, a ɗosane ta zauna akan kujerar take fuskantar ta. Zama ta yi akan kujerar nan yana nazarin matar. A nutse ya fara magana, ina sauraron ki, me ke tafe da ke? Na zo ne akan mijina baya mana adalci. Na zo ne akan mijina kwata-kwata baya, na zo ne akan mijina baya mana adalci. Babu ruwansa da cin mu da shan mu, tunda yayi sabon aure sai yayi wata 3 bai leƙo mu ba, kuma yara na biyar da shi, yanzu haka na baro gidan ba mu da abin da za mu ci ni da yarana, kuma ko na kira wayarsa baya ɗagawa, kuma ban san ina ne gidansa ba. Ta ƙarasa maganar tana share hawaye. Tunda ta fara magana ya kafe ta da gajiyayyun idanuwansa da suka fara sauya launi saboda ɓacin rai. Me yasa wasu mazan ba su da adalci? Ganin yayi shiru yasa ta faɗin, don Allah yallaɓai a taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka. Kar ki damu, insha Allahu matsalar ki ta zo ƙarshe, kuma zan nemi mijin yaƙin za mu tattauna da shi. Kuɗi ya ɗauko ne bandir 'yan 1000 guda ɗaya ya miƙa mata. Hannu na karkarwa ta karɓa tana godiya haɗe da rushewa da kuka, saboda tunda uwarta ta haife ta bata taɓa riƙe irin waɗannan kuɗaɗe ba. Wayar sai ɗauka ya kira Adam, ringin ɗaya ya ɗauka, ka zo ka same ni yanzu. Yana faɗin haka ya kashe wayar ba tare da ya ji abin da Adam zai ce ba. Ko minti 2 ba a yi ba ya shigo ofis ɗin. Ka ɗibi kayan abincin da zai ishi mutum 7 a wata a kai gidan matar nan, sannan duk wata a riƙa kai mata kayan abincin. Ka ji abin da na ce, don bana son a sami matsala. Insha Allahu sa ba za a samu matsala ba. Godiya ta rinƙa masa, ga 100,000 ga kayan abinci. Allah Ubangiji ya biya maka buƙatunka na alkhairi, ya ji ƙan magabata. Amin. Yanzu ki bani lambar mijin naki zan neme sa. To yallaɓai. Namba ta karanto masa sannan ta ƙara yi masa godiya. Ta fito, Adam na biye da ita. Kayan abinci aka loda a boot sannan ita ma ta shiga. Aka kai ta har ƙofar gidan. Aka shigar mata da kayan abinci tana ta godiya sannan Adam ya taho. Ko da Muhammad Khalil ya kira lambar da matar ta basa ba a ɗaga ba, sake kira ya a karo na biyu sannan aka ɗaga. Wai lafiya ake damuna da kira, bashi na ci ko tara? Ran Muhammad Khalil ya fara ɓaci, amma da ya tuna abin alkhairin da yake son yi sai ya danne ɓacin ransa. Dama na kira ka ne game da matarka, shin kana ganin abin da kake mata da yaranka ka kyauta kenan? Kar ka manta fa su yara amana ce Allah ya Subhanahu wata'ala ya ba mu, ranar gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu wata irin tarbiyya aka ba su, aka kula da su. Babu ruwanka da cin su ko shan su, ka sani ko wata harkar banza yaranka suka faɗa kai ne sila. Har ka iya shafe wata 3 ba tare da ka je ka ga lafiyar iyalanka ba. Shin wannan shine naka adalcin?
Jikin mutum ne ya yi sanyi da kalaman MK, shi kansa ya rasa abin da ya shiga kansa har yake aikata irin hakan. Ya sani cewa kafin ya ƙara aure yana son matarsa da yaransa, amma tun da ranar da ya ƙara aure ya ji ya tsane su kuma baya son ganin su. Wani lokacin ma har mantawa yake da su. Na gode bawan Allah, duk da ban san kai wane ne ba, amma insha Allahu zan je na gyara kuskure na. Zan je na ba su haƙuri yanzun nan. Sallama Muhammad Kalli yayi masa ya kashe wayar. Godiya ya yi wa Allah da mutumin ya fahimce sa ta daɗin rai. Da a ce bai tsaya ya saurare sa ba, da sawa zai yi a je a ɗauko masa shi sannan ya saka yaransa su yi masa ɗaukan tsiya har sai ya fahimci kuskurensa. A wajen fakin ɗin police station ɗin Muhammad Karim yayi fakin ɗin motarsa. Cikin nutsuwa ya fito daga cikin motar yana taku ɗaiɗai kamar wanda ba zai taka ƙasa ba. Idan ka kalli fuskarsa zaka ce babu wani abin da yake damunsa. Amma damuwa fal a cikin zuciyarsa har yana ji ma kamar yayi hauka. Amma ko kaɗan fuskarsa bata nuna abin da ke ƙunshe a cikin zuciyarsa ba. Mutumin da ya tarar a kanta ya miƙa wa hannu suka gaisa. Na zo ne akan yarinyar da aka kawo ta ɗazu station ɗin nan. Kallon sa ɗan sandan yayi nazari. Wace ta yi kisan kai? Ji yayi kamar ɗan sandan ya soka masa mashi a ƙirji. Amma sai dake eh ita ina son zan yi magana da ita. Gaskiya ba za ka samu damar ganin ta ba saboda laifin da ta aikata babba ne. Shawarar da zan baka shine ku nemar mata babban lauya wanda zai tsaya mata. Sai mun haɗu a kotu. Yana gama faɗin haka ya bar Muhammad Karim a tsaye. Jiki a sanyaye ya fito daga station ɗin ya shiga motarsa, yana zuwa gida ya hon, mai gadi ya buɗe masa. Yanayin fakin motarsa ya fito ya nufi ɓangaren Ammi. Zaune ya tarar da ita ta zabga tagumi, duk sallamar da yayi bata ji shi ba. Zama ya a kusa da ita yana karantar ta, yana ɗora kansa akan kafaɗarta. Firgit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lola. Muhammad, ka dawo? Ka samu ganin ta kuwa? Kun yi magana da ita? Wani hali take ciki? Duk da ta jero masa waɗannan tambayoyin lokaci guda. Ammi, ki kwantar da hankalinki, mun yi magana da ita, ta ce ma na gaya miki kar ki tayar da hankalinki. Ba ita ce ta kashe Asma ba, kuma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Allah ya sa Muhammad ko sau ɗaya Abi bai je ya gano Asma ba. Yanzu Alhaji ba za ka je ka gano yarinyar nan ba? Kar ka manta hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kai. Asfa ƴarka ce kuma ko ina aka je ba za a taɓa canzawa tuwo suna ba. Au Sadiqa, yanzu ke har kina tunanin na je na gano yarinyar da ta kashe ƴar uwarta saboda tsabar baƙin hali irin nata? Ko da yake ko me ta yi ban ga laifinta ba, ke ce kika ɗaure mata gindi. Wallahi wallahi ba zan je in gano ta ba, ke ma in kika je ban yafe miki ba. Ki bari a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ke bari ki ji fa, muddin kika fita daga gidan nan da sunan zuwa wajen Asma to a bakin aurenki. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon saboda 'yan zaman makokin da suka fara taruwa. Ras haka Ammi ta ji maganar Ammi ta soki ƙahon zuciyarta. A haka aka shirya Asma aka kai ta gidanta na gaskiya. Allah ya ji ƙanta, mu ma idan tamu ta zo mu cika da imani. Mami ko kuka ta rinƙa yi kamar ranta zai fita, ana rirriƙe ta. Ɗiyata ɗaya tilo sun kashe sun raba ni da ita. Haka take faɗa tana kuka mai ban tausayi. Ko da boss ya sauko ƙasa idanuwansa na kan Zainabu ya fara yi masa tozali. Ta sha doguwar riga 'yar kanti farasol da ita. Ta yi rolling da mayafin rigar da tashi. Gashi ta sha baƙin glass no respect ɗin nan, ga flat ɗin takalmi baƙi da ta saka da baƙar jaka. Ɗan ƙaramin bakin nan ya sha lip glow sai walwali da ɗaukar ido yake. Zan so ku ga yadda ta yi kyau. Zainabu ce ta koma kamar wata balarabiya, kamar ba Zainabu Abu 'yar ƙauye ba. In ka ganta sai ka rantse 'yar wani ce a ƙasar. Hannunta ya kama su ta yi wa Anna sallama suka fito. Shoprite ya kai ta bayan sun shiga sun yi siyayya abin da take buƙata. Da suka fito ya kai ta ta hau lilo. Ranar dai sai dare suka dawo gida a gajiye liƙis. A zaune suka tarar da Anna tana kallon cartoon a MBC 3 sai dariya take. Da sallama suka shigo falon, juyowa Anna tayi tana musu amsa sallamar tasu. Murmushi ɗauke a fuskarta, kallon su take yadda suka yi muguwar dacewa. Ina ma zai zo ya nemi auren Zainabu da ta fi kowa farin ciki hakan. Saboda ta yarda da hankalinsa da kuma nutsuwarsa, gashi shi ma kamar su yake bashi da kowa, amma gashi yanzu sun zama ƴan uwan juna. Anna, wai tunanin me yake haka da har muka zauna a kusa da ke kuma muna ta magana amma baki sani ba? Firgit Anna tayi tana murmushi, ganin ki na yi kamar ba Zainabu Abu ƴar ƙauye ba. Kin ga yadda kika koma kuwa kamar baki taɓa zaman wani abu wai shi ƙauye ba. Kin zama ƴar gayu shalelenta, ƴar gayu shaleleta. Yanzu babban burina shine in ga kin yi aure, kin ga sai ki haifo min ƴan dagwai-dagwai. Ɓoye fuskar ta tayi a bayan boss, murmushi yayi tare da faɗin, Anna kar ki damu, da kaina zan zaɓo wa Zainabu miji wanda na yarda da nutsuwarsa da kuma hankalinsa, wanda zai riƙe ta amana insha Allah. Murmushin yaƙe Anna tayi saboda ba haka ta so ji ba. Haka suka ci gaba da ɗan taɓa hirarsu. Bayan sadakar bakwai ɗin Asma gidan ya zama kowa ya tafi sai ɗan gidan ne kawai suka rage. Kuma har zuwa lokacin Abi bai je ya gano Asma ba. Muhammad Karim ne kawai ke zuwa Ganinta shi ma sai yayi da gaske sannan suke bari ya ganta. Mami ko babu abin da take yanzu gidan sai kuka. Hakan ne yasa Abi koyaushe yana tare da ita, yana lallaɓa ta da nuna mata zallar soyayya ko za ta manta da abin da ya faru. Ya daina kula Ammi kwata-kwata, babu ruwansa da ita, ko ɓangaren ta ya daina shiga. Abin duniya ya taru ya yi wa Ammi yawa, ga juya mata baya da mijinta yayi, ga rashin Asma, ga kuma mummunan laifin da ake tuhumarta da shi, wanda sai babbar sa'a Allah zai wanke ta a idon duniya daga zargin da ake mata. In ta ga Muhammad Karim ne kaɗai take samun sassauci, shi yasa ma ya daina zuwa ofis don ya ɗebe mata kewa. Dama mai takura masa ya je ofis ɗin shi ma baya zuwa, yana can wajen matarsa yana kula da ita. Shi kuwa dan mai zai ƙi kula da tasa mahaifiyar, don ko abinci sai ya ɗauko ya bata sannan take ci. Yana ƙoƙari wajen ganin ya kawar mata da damuwar da take ciki. Ammi, bari na je na gano Asma, Allah ya sa su bar ni na shiga. Tom, sai ka dawo. Allah ya yi muku albarka, ka ɗauki kular abincin da ka zuba mata ka tafi mata da shi. To Ammi, sai na dawo. Har bakin mota ta raka sa sannan ta koma ciki. Ko da ya je sai ya yi sa'a ɗan sandar da ya tarar a kanta dattijo ne kuma mai matuƙar kirki. Baba, ina wuni? Lafiya lau, me ke tafe da kai yaro? Baba, dama na zo ne ganin ƙanwata. Ya sunanta? Khadija Abdul Mai Naira. Kallonsa tsohon yayi jin sunan mutumin da ya ambata, amma an fi saninta da Asfa.